Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa yanzu kan wasanni sun fara tahowa, yayin da Manchester United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan gamayya na birnin Manchester, amma neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila insha Allahu. Za mu dubi wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, daga bisani mu dubi sauran rahotanni a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman a sansanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, duk da cewa suna shirin tunkarar junansu, amma fa tabbas suna aiki tukuru a kasuwar musanyar 'yan wasa. A sansanin Manchester City da alama ƙungiyar za ta yi aiki tukuru a wannan kasuwa, duba da cewa tana yunkurin mai gurbin wato jerin 'yan wasa a tawagarta, musamman Julian Alvarez wanda yake shirin kammala yin adabo da ƙungiyar bayan ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 81 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Za mu kama ka bayanai musamman kan furucin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola. A Manchester United ma ƙwarai da gaske akwai sabbin bayanai kan Matthijs de Ligt tare da Mazraoui, duka dai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Za mu ga maka shin ina aka kwana a yunkurin ƙungiyar da Manchester United na inganta tawaga ƙwarai da gaske, har ma da bayanai kan Manuel Ugarte na ƙungiyar ta PSG da Manchester United ke zawarci, har da Aaron Wan-Bissaka tare da Mario Hermoso, wanda a daidai wannan lokaci da alama da United tana ƙoƙarin kintsa wani abu tsakaninta da wannan dan wasa. Kazalika a sansanin Madrid muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske musamman kan Kylian Mbappe na ƙungiyar ta Real Madrid. Ga kuma mummunan rauni da ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid ya samu a cikin wato atisaye da suke ci gaba da yi na tunkarin kakar wasa. Za mu ga maka wane ne wannan ɗan wasa tare da baka cikakken bayani dangane da raunuka da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai bayanai kan Barcelona bayan ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Dani Olmo na RB Leipzig. Shin yanzu ina ne hankalin Barcelona ne karkata? Shine abin da za mu ga maka a cikin wannan tattauna insha Allah. Zaka ji sauran bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Martin Zubimendi, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad yunkurin su na ganin cewa sun kammala kulle yarjejeniya kan Mikel Merino. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kan ɗan wasa Dominic Solanke. Akwai bayanai daga sansanin Chelsea ƙwarai da gaske. Masu kuɗin banza, masu tawagar 'yan wasa na hauka. Dole mu kawo maka cikakken bayani dangane da waɗannan bayanai duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal, wato da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, har ma da Real Madrid da Barcelona, har ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙwarai da gaske, musamman kan ɗan wasanta Kang Lee. Bayan ta kammala cefano sabon ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, har ma da bayanai kan Jadon Sancho na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da ƙungiyar ta PSG take zawarci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu dangana cikin tattaunawar ƙwarai da gaske a wannan mataki, amma dole za mu miƙa saƙon godiyarmu ga Manir Usman, wato da yake bibiyan wannan shafi ƙwarai da gaske, saƙonka na data ya ishe mu. Akwai saƙon Abubakar Buba na kowa daga jihar Kano, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Muna godiya ƙwarai da gaske da rawar da kuka taka dukanku wajen ganin cewa an ci gaba da ba da wuta ƙwarai da gaske a shafin Kurra, an ci gaba da kawo bayanai babu dare babu rana a daidai wannan lokaci, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da baka wannan bayani ƙwarai da gaske. Amma ku tsaya, ku tsaya kuma adda bani da lafiya, billahi lazi lokacin da muka yi waya da ina ga Ahmad na mai Manchester United na tashin Hajiya ne kira lokacin allura, Allah ya taimake ni da aka min alluran sai na ji na murmure. Har na ce Buhari lawan ma abubuwa ba za su yi ba, kawai dai ikon Allah ne ka nan wajen mun adda in samu sauƙi in murmure, dan dai gaskiya da aka min alluran nan kan na samu na dan wartsake ƙwarai da gaske, shi sa ka ganni a wannan mataki. Har masu gidan ma in Sani Finish yana kusa ku tambaye shi, sun ce min in haƙura, na ce musu a'a, su bar ni dai a ci gaba da fafutuka kawai, tunda akwai ɗan sauran ƙarfi sai a fafata ƙwarai da gaske. Amma dai alhamdulillah gaskiya. To Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wasan hamayya na birnin Manchester, wanda shine zai kasance wasa na farko kuma wasan da a tarihi a ƙasar Ingila shine wasan da yake zama da cewar kamar da shi ake buɗe labule domin a tunkari kakar wasa mai kama. Duk inda aka ce fafutukar neman lashe Community Shield ya zo a ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, to tabbas an san cewar kakan wasa tana nan gab da zuwa. Duba da cewar da wannan kofi ne ake yaye labulen kakan wasa kuma sai a kama ta a mako mai zuwa. Manchester United za ta tunkari Manchester City ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da wannan wasa zai gudana. Makonni 11 kenan lokacin da Manchester United ta samu nasarar doke Manchester City ta girgiza kofin FA na ƙasar Ingila.
Wanda ya kasance shine kofin FA na 13 da Manchester United ta lashe a tarihinta, kuma ta ka ƙarshen fafutukar Manchester City na ganin cewar ta samu nasarar girgiza wannan kofi, kuma ta haɗa kofuna biyu a ƙasar Ingila ta girgiza shi tare da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United kakan da ta gabata ƙwarai da gaske kasancewar ba wasan da wasanni da ta fafata duka ya kasance kwan gaba kwan baya ne, fari da baki, yau nasara gobe gwagwarmaya. Abin da ƙungiyar take nan a kakan da ta gabata. Amma dai a wannan lokaci, musamman bayan zuwan Sir Jim Ratcliffe cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, mun san cewa an samu ci gaba, musamman kan maganar cefano sabbin 'yan wasa. Tun da tuni buga galilin Yaro tare da ɗan wasa Joshua Zirkzee sun shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma duka bayanin a nan ya tsaya kan maganar cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske idan ka dubi lissafin yadda ke kai hatta a wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama, yau fari ne gobe baki. Don nasarori biyu suke da shi tare da rashin nasara guda uku a cikin wasanni biyar da suka fafata ƙwarai da gaske. Amma dai a wannan mataki sakamako ba shine damuwar mu ba a wasannin share fage, duk da cewar ƙungiyar ta Manchester United ta hankalinta yana nan akan wasan ta na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato ranar Juma'a mai zuwa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Dole ne ta sanya hankalinta yanzu akan wannan faranti na Community Shield domin ganin cewar Erik ten Hag ya ƙara samun baki, ya kuma samu ƙwarin gwiwan da zai iya tunkarin koma waye ne, ya ce tabbas shi mutum ne wanda yake ɗauke da nasara duk inda ya je nasarori yake samu, kakan wasa uku kofuna uku idan ka duba lissafin yadda yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United idan ka dubi tawagarta a wannan mataki akwai raunukan 'yan wasa ƙwarai da gaske. Amma dai abin da zan tabbatar maka da shi shine ya kamata ya zama da cewa suna da isassun 'yan wasa wanda za su iya tallafa musu samu nasara a wannan wasa. Ba da Aaron Wan-Bissaka, babu Luke Shaw, babu Victor Lindelof, kamar da Erik ten Hag ya bayyana cewar jerin 'yan wasan akwai shakku akan fatansa na ganin cewar sun kasance a shirye domin su tunkari wannan wasa. Amma na ga jagora Harry Maguire an tafi da shi wato birnin London tare da Lisandro Martinez, wanda fa tabbas zai yi wuya idan ba su bi ba ne za su cike wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya ta tsakiya wa ƙungiyar ta Manchester United. Diogo Dalot ya riga da ya dawo kuma yana cikin wannan tawaga da suka tafi birnin London. Ga Harry Amass wanda da yiwuwar shi zai cike gurbin lamba uku tunda Luke Shaw baya nan a cikin sansanin ƙungiyar tare da Tyrell Malacia idan ka duba lissafin yadda yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United dai ta san cewar akwai dama mai kyau a gabanta, amma mu ajiye ta a gefe yanzu mu dubi abokiyar karawanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Manchester City ta yi fafutuka na ganin cewar ta ci gaba da lashe manya-manyan kofuna a duniyar ƙwallon kafa, musamman a kakar da ta gabata. Amma dai bata iya samun nasarar girgiza manyan kofuna guda uku kamar da ta girgiza a kakan wasan da ta gabata kafin wanda aka karkare a daidai wannan lokaci ba. Musamman idan ka dubi cewar kofuna uku ta lashe a wancan kakan, wannan kakan kuma gasar ajin Premier ne kacal ta tsira da shi, saboda Liverpool ta lashe Carabao, Manchester United ta girgiza kofin FA, Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru ta kuma ƙwace shi daga hannun ƙungiyar ta Manchester City. To bayani shine a wannan mataki ita ma karantar ta ƙungiyar ta Manchester City ba a barta a baya ba. Dan kakan da ta gabata ƙwarai da gaske ta kafa tarihin lashe gasar ajin Premier karo huɗu a jere, wanda shine karo farko a tarihi da aka samu ƙungiya guda ɗaya wanda ta samu nasarar lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya idan ka duba lissafin yadda yake ta lashe shekaru huɗu a jere kenan. Bayani shine City a wannan kakan za ta shiga lissafin lashe gasar ajin Premier ta na bakwai ne cikin shekaru 8, musamman ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola. Amma dole ne hankalin su ma ya kasance akan wannan wasa duk da irin gwagwarmaya da suka yi a wasannin share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama, inda Chelsea kawai suka doki. Ka san Chelsea dama gidan biki ne. In dai har ka kama Chelsea ka san abin da kake, ya kamata ka samu nasara ƙwarai da gaske. To City Erling Braut Haaland har da nuna bajinta tare da zira ƙwallaye uku, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta buge ta a bugun da kasi mai tsaron gida. AC Milan ta casa Manchester City tare da Celtic, wanda duka sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a waɗannan wasanni da suka fafata. Amma ba za mu kalli waɗannan sakamakon wasanni mu yi la'akari da su ba, musamman idan ka duba bayanin cewar manya-manyan 'yan wasan Manchester City gaba ɗayansu babu su a wannan wasa.
Josko Gvardiol tare da Erling Braut Haaland su ne 'yan wasa guda biyu kacal wanda a iya cewar an yi fafutuka da su a cikin waɗannan jerin wasanni. Amma malam, babu Rodri, ba Kevin De Bruyne, ba Jeremy Doku, babu Ruben Dias, ba Kyle Walker, duka ba sa nan a cikin tawagar ƙungiyar da Manuel Akanji, babu kowa a cikin su. Baka doke Manchester City ba idan baka samu nasarar doke ta da waɗannan mayan 'yan wasa na ta ba ƙwarai da gaske. To a shirin tunkaran wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Pep ya tabbatar da cewa wannan wasa ma fa babu Rodri, ba Kyle Walker, ba John Stones, babu Phil Foden na cikin ƙungiyar ta Manchester City gabaki ɗaya. Saboda ya jaddada cewa 'yan wasan suna ci gaba da murmurewa ne na ƙalubale da suka fuskanta tare da wasanni da suka barje wa jerin kungiyoyinsu na ƙasashe a gasar cin kofin Euro da suka fafata. Idan ka dubi bayanin yadda yake, ba Rodri, ba Kyle Walker, John Stones, Phil Foden duka ba sa nan. To da su waye Manchester United za ta buga? Tawagar 'yan wasa na biyu, ku tsaya mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dawo sai mu dora a cikin wannan sansani na Manchester City dangane da shirinsu na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ta Manchester City shirin ta na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da cewa babu wasu daga cikin mayan 'yan wasan ta aka za ta tunkari wannan wasa, amma sai dai ƙungiyar ta Manchester City dole ne za ta yi fafutuka musamman wajen ganin cewa ta taka birki akan mummunan tarihi da take da shi a wato wannan wasa na neman lashe farantin Community Shield. Da na ga wannan bayani sai da ni tunani nake kai, Manchester United tana da babban dama ƙwarai da gaske, dan ana maganar shekaru 3 kenan a jere ana doke City a wannan wasa na neman lashe wannan faranti na Community Shield. Ina ga maka duka wasannin doke City ake gabaki ɗaya, kuma wannan shine idan aka doke ta zai zama karo na 4 a tarihi. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City idan ka dubi bayanin yadda ke zaka ga cewa a wasanninta guda 10 da suka fafata da Manchester United ta samu nasarori a 7 daga ciki. United ne kaɗai ƙungiya guda a tarihi wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko in ce jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier da ma gasar cin kofin FA wanda suka kai wannan wasa na Community Shield aka taɓa doke ta sau 4 a jere a wannan gasa.
Ita kaɗai aka taɓa yi waƙa. To su ma tarihi yanzu yana kan kafaɗunsu na ganin cewar sun saka Manchester City akan wannan mataki na tarihi, saboda ya zama da cewar ba su kaɗai ba ne suka taɓa kafa irin wannan mummunan tarihi ƙwarai da gaske. Bayanin da zan ga maka guda ɗaya shine a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City dole sai ta zagi damtse, dole sai ta yi abin da ya dace idan har tana da wani nazari na ganin cewar ta samu nasarar girgiza waɗannan man ko girgiza wannan faranti na Community Shield ƙwarai da gaske, ta saka abinci a cikinsa sun ci bayan karkare wannan wasa. Bayani da zan gaya maka shine wannan wasa za a ɗebi 'yan kallo a cikinsa, amma wasa ne kusan na share fage shi ma. Za dai mu jira mu gani. Ai su Kevin De Bruyne sun dawo, su Bruno Fernandes. Malam adaka kan wasan nan in ga maka abubuwa su ɗau ɗumi gaban yadda aka saba, a dawo a ci gaba da adawa yanzu shine damuwar mu. Dan na ga Faruk Baya ya ce mu wai matsalar Manchester United yanzu matsala ne wanda ya kasance kamar mulkin Najeriya. Za a ga kamar abubuwa suna ƙoƙarin gyaruwa amma ba za su taɓa gyaruwa ba ƙwarai da gaske. Na yanzu wannan bayani ya burge ni. Dan Manchester United ne da kansa bai ke faɗan haka. To matsalolin Manchester United suna nan burjuk a kasuwar musanyar 'yan wasa, kuma za mu je ka ji bayanin ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar duk da fa manya ya kare tuntuni. Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United da ya kira ni wato daga Niger, na manta sunansa ne ga muku. Sunansa ya kwanta mu, sunansa wai Shu'aibu ne ko Yunusa ne ko Mustafa ne, billahi lazi na manta. Yana ta baki su sa su lashe gasar ajin Premier. Su aibi ma tun da daɗewa nake ta bin wannan bakin wai za su lashe gasar ajin Premier. Ai ga kakan wasan ta zo yanzu kan Juma'a mai zuwa ga ku ga Fulham. Tun daga nan za mu gane za ku iya ko ba za ku iya ba. A to idan ba ku ce fa ne ba dai kun san cewar kuna ruwa ƙwarai da gaske. Amma bayanin da zan tabbatar maka da shi shine wannan dan shirman, yau wannan dan shirman Anthony shine ya ce wai a wannan kakan da za a shiga ba wani bayani da ya rage da za a ji daga gare shi, illa iyaka za a ji shi ne kawai a cikin bayanan da suka shafi maganar zira kwallaye tare da ba da tallafi a zira ƙwallo. Anthony ba mutumin da ko tabbacin gurbin murza leda ba shi da shi a sansanin Manchester United. Wai shine yake ta wannan bakin cewa eh kaza da kaza da kaza zai zira ƙwallo zai ba da tallafi. Ai na ga baka duka ƴan wasan Manchester United da ke buga gefe da gefe sun buga kafin Anthony ya buga. Kuma wannan duk magana ka zo kana ta wani bayani cewa abu gashi abu duk ba shi ba ne. Malam ka je filin ƙwallo ka nuna mana cewa kai dan ƙwallo ne, ana biyan kafan 120,000 a ƙarshen kowane mako, shine abin da muke buƙata a wannan mataki. Za mu zuba ido kan lamarin Anthony na Manchester United ƙwarai da gaske. Na ga Paul Scholes ya cicciki Manchester United din har da Matthijs de Ligt din ma gaba ɗaya da suke yunkurin cefarwa. Ya ce wai tabbas shi ya damu da lamarin dan wasan saboda fa ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ya yi gwagwarmaya aka kore shi ya dangana Bayern Munich. Yanzu ma bayan din so ake so take ta sallame shi saboda bai kai matakin da suke tsammanin ya kai ba. Kai har wasu ma kiran Matthijs de Ligt din suke wai da dan wasa wato shine Harry Maguire ƙasar Netherlands. Ka ji wulakanci. De Ligt din ba kun raina De Ligt da yawa. De Ligt fa yana shekara 18 ya buga wasa wa Juventus a matsayin kaftin ɗin ƙungiyar. Duk da dama ƙungiyar na matasan 'yan wasa ne, amma akwai tsofi a jifa-jifa ko a wannan lokacin a cikin tokan. Shine kaftin ɗin wannan ƙungiya kuma ya taka rawar gani da muka gani ƙwarai da gaske. Da ya tafi Juventus ba akan kuɗaɗe na wasa ya tafi ba. Ai ina ga kuɗinsa wannan lokacin ma kai kusan euro miliyan 80 in ba na manta ba. Daga Juventus ya tashi danganawa bayan 75 aka sayar da shi. Miliyan 75 aka sai da shi. Shi yasa yanzu ita ma bayan ɗin take buƙatar 50 a kansa daga hannun Manchester United. Kai bayan da za a yi ɗan wasa irin wannan tafiyan daga Ajax ya tafi Juventus ya tafi Bayern Munich ka ce mai shi na wasa ne, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kawai dai haka dama shi Allah ya tsaga masa zai ta yawo gabas da yamma kudu da arewa a duniya, amma hakan ba shi ne yake nufin cewa wai dan bai iya ba ne yake faruwa da shi ba. A'a. Haba, Choupo-Moting ma da ya wannan zagaye-zagayen shi dai tabbas dama nasa akwai da alamomin tambayoyi gaskiya. Amma dai abin da zan ga maka shine ya kamata Paul Scholes din wani lokaci ya dinga sassautawa. Ka gane ai, a dan ka taba jin wani ɗaya daga cikin fitattun Arsenal ya zagi Arsenal, ya zagi wani dan wasa Arsenal ko Emmanuel Petit ko menene sunansa mai saka kwalaban nan in ji sharhi an ana buga wasanni, tsohon dan wasan sa na Ian Wright. Ka taba jin sa ya zagi wani? Ba sa zagi, sai dai su ba wa yaran ƙwarin gwiwa, domin duk lokacin da aka zo buga wasanni yaran su taka rawar da ake buƙata don su kawo kofuna gida. Shine abin da ake buƙata. Ba ka fita yanzu duk dan Manchester United da ka tare shi zai ci maka suna buƙatar Matthijs de Ligt nan, amma ka ji Scholes ya sake jiki ka sai a shari yake ta turawa yana zagin su wai bai kai ba.
Allah ya sauke lamarin. An bayyana cewa dai a wannan kasuwa yanzu lokaci yayi da abubuwa za su ɗau ɗumi a sansanin ƙungiyar ta Manchester United, saboda ta shirya yin cefane ƙwarai da gaske a wannan kasuwa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar 'yan kwanakin da suka rage United za ta yi aiki tuƙuru, za ta kafe kai da fata tare da dukkan abin da ya dace domin ta inganta tawaga, saboda tana harin cefano 'yan wasa uku zuwa huɗu a wannan kasuwa kafin a rufe ta ƙwarai da gaske. An bayyana cewa za ta cefano ɗan wasan baya ƙwarai da gaske ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, wanda mun san Matthijs de Ligt ne. An bayyana cewa za ta cefano ɗan wasa lamba biyu wanda mun san Mazraoui ne ƙwarai da gaske, da kuma ɗan wasan tsakiya mun san suna zawarcin Manuel Ugarte. Sai ga rahotanni bayan wannan da suka tabbatar da cewar Manchester United za ta yi cefanen wato ɗan wasa guda biyu daga Bayern Munich, Matthijs de Ligt tare da wato Mazraoui nan ba da jima ba, saboda a wannan wata take harin kammala cefanen su gabaki ɗaya. An samu ci gaba a tattauna da aka yi a ranar Juma'an da ta gabata. Ci gaba mai kyau wanda yake alamta cewar jerin 'yan wasan guda biyu gabaki ɗayansu za su dangana Manchester United nan ba da jima ba, za su zama mallakin ƙungiyar ta Manchester United, za kuma su sanya riga wa Erik ten Hag a kakan wasa mai kama, duba da cewar dukansu fa tsofin 'yan wasa ne wanda sun yi aiki tare da Erik ten Hag a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax. To ka dai ji bayani. Mazraoui dai da Matthijs de Ligt lokaci ne kawai kafin mu samu tabbacin sun zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Abin da zai tabbatar maka da shi kenan a wannan mataki. Na san Ahmad mai Manchester United a tashan Hajiya yana nan. Dama na ga maka lokacin da ka kira ni na ce maka na je allura ne ko? To na yi allura yanzu ni na murmure, gashi ka ji ina ta sharhi, na sake baki na ta bayani kaman ba ni ba. Na murmure ne ma yi magana idan kuka fafata da Manchester City. Yanzu ka tsaya mu je mu ci nama, dan gaskiya ina buƙatar naman nan. In muka ci na samu ƙwarin gwiwa shikenan sai mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kai akwai bayanai fa. Bayanai sun cika ko ina, ina gaya maka wataƙila bidiyon zai iya kawo minti 50 ma, amma dai yanzu kam bari mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi nama mu ci, idan muka dawo sai mu ci gaba da bada wuta.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Ai ba mu isa mu bar ƙungiyar ba saboda akwai bayanai ƙwarai da gaske. A hakan ma ba su buga da City nan ba tukunna. Ina ga ma gaskiya kenan a wannan mataki. Bayani guda ɗaya shine bayan Matthijs de Ligt tare da Mazraoui wane ne mutum na gaba? Mun ce ɗan wasan baya, mun ce de Ligt, mun ce ɗan wasan lamba biyu na gefe ta ɓangaren tsaron baya, mun ce Mazraoui, mun ce ɗan wasan tsakiya, mun ce ɗan wasa wato Manuel Ugarte na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG.
Bayanan da suka fito a cikin sansanin Manchester United sun tabbatar da cewa har yanzu akwai tattaunawa da yake gudana tsakanin Manchester United da PSG kan ɗan wasa Manuel Ugarte. Dan an bayyana cewa shi kansa Ugarte tare da jami'insa Jorge Mendes sun mai da hankali tukuru saboda suna so wannan yarjejeniya tukullu har ɗan wasan ya kammala so shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Duk da cewar United tana kallon wasu 'yan wasa a wannan kasuwa, amma rahotannin sun ce ko na minti guda United bata ɗauki hankalinta kan kammala ɗaukar ɗan wasa Manuel Ugarte daga ƙungiyar ta PSG ba. Da na ga sunan Jorge Mendes a cikin wannan bayani gaba ɗaya ko sai na ce to gaskiya lokaci ne kawai tsakanin Manchester United da kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Tun da har ɗan wasan yana so, sun kulle yarjejeniya za su fito da hanya kan rabu da Mendes. Ina ga maka na raba ka da Mendes. Lokacin da Mendes yake bala'insa yana ko da yake har yanzu ma Mendes yana bala'insa ai. Ni abin da nake yake makalewa a cikin kaina kawai guda ɗaya ne, shine yanda ya tallafa Manchester United ta sayi Bruno Fernandes a shekara ta 2020 watan Janairu. An daɗe ana ta jami'in jaka, ana ta gwagwarmaya ta shi faɗi da shi da Manchester United da Pini Zahavi tare da Sporting Lisbon. Yana shiga cikin yarjejeniyar kawai aka kammala ta. Kawai filin wasa na Old Trafford da zo kalli wani wasa da United ta buga shi kenan. A wannan wasan ne da aka tashi, ina ga bayan kwana ɗaya ne United ta kammala ɗaukan Bruno Fernandes daga Sporting Lisbon, kuma ƙasa da kuɗin da ƙungiyar ta Sporting ma take so a biya ta. Dan Bruno kuɗin da suka biya duka duka fan miliyan 47 ne. Fan miliyan 47 Bruno, duk wannan uban bala'in da yake kai. Kamanta Mendes yan wuya ne, Mendes ya san me yake ne kawai. Amma bari mu zuba ido kan wato wannan dan wasa magana da lamarinsa zai kasance, duk da cewa Jorge Mendes sun raba gari da Cristiano Ronaldo kuma ya kasance fitaccen jami'in mashahurin dan wasan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Manchester United, Juventus da ma Al Nassr, wanda kafin danganawansa Manchester United karo na biyu suka raba gari tare da Mendes, inda Ronaldo ya kama gabansa, Mendes ya kama gabansa ƙwarai da gaske saboda ba su fahimci juna ba kan yunkurin Ronaldo na ganin ya bar Juventus. A gefe guda an bayyana cewa an samu ci gaba ma tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayani shine an bayyana cewa tattaunawa tana ci gaba da gudana kuma du a gefe guda tsakanin Wan-Bissaka da Manchester United domin su kammala kullin yarjejeniya yadda za a dan wasan ya bar ƙungiyar. Mazraoui hankalinsa yana kan wannan bayani ƙwarai da gaske, don West Ham tana da fata mai kyau cewar nan ba da jima ba za ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa idan ka duba lissafin yadda ke. To mun yi bayani kan Mario Hermoso ƙwarai da gaske a farkon faifan bidiyon nan. Mario Hermoso ɗan wasa ne wanda ba shi da ƙungiya, musamman tun baya da ya adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Kontragin sa ya kare, to United ta tuntuɓe shi a 'yan awannin da suka gabata domin ganin cewar ya sanya mata riga a kakan wasa mai kama, ya kuma taka rawar gani ƙwarai da gaske. Ba shi da ƙungiya kuma ɗan wasa ne wanda ake ganin United tana ganin abu da yake ɗauke da shi na buga gurabe daban-daban a cikin togar ƙungiyar da yake tsinci kansa zai tallafa mata wajen ganin cewa ta samu ɗan wasa wanda zai iya yin abu da yawa a lokaci guda. Kai Hermoso kam, Hermoso ai Atletico sun karar da shi, duk da idan kuka sayi shi na san kun sayi ɗan baya kan na gaske, dan duk wanda ya buga Atletico mallan jan wuya ne shi. Billahi lazi Rodri ne kawai nake ganin ya ji Atletico Madrid ɗin nan bai lalata ƙwallon sa ba. Dan Rodri yanzu ba wai da iya tare gidansa muka san shi ko duka ba. Iya ƙwallon sa ne ƙwarai da gaske sa kowa yake maganar sa a duniya. Kuma shi kam da Rodri ya fara ƙwallo a irin su Manchester City ne ko wani Real Madrid, da har ya kammala tarihin tsalamar zali da ba za a taɓa duke shi ban naka. Mutumin da yake shekara 2 rashin nasara 8 ya lashe kofuna, rashin nasara 4 ya lashe kofuna 8, haba malam. Rodri ai ba lafiya ba ne ina ga maka. To Rodri dai dan wasa ne wanda Pep Guardiola ya hasashen cewar da yiwuwar ƙungiyar za ta iya yin wani cefane wanda za a samu dan wasan da zai dinga tallafa masa a shirin su nake na tunkarin wannan kakan wasa mai kama. Eh ku saya, amma dai na ga Kalvin Phillips yanzu watakila zai zauna a City ci gaba da buga ɓangaren tsaron baya ne ko yanzu Kalvin Phillips in ya zauna ya fara tsaron baya a City, waɗannan man yanzu da suka dawo ya zai ke da suna da John Stones, Ruben Dias, Manuel Akanji, Nathan Ake, dukansu 'yan wasa ne wanda suke tsaron baya ta ɓangaren tsakiya. Shi kawai zai zauna haba zai ci benci dai, billahi ladhi benci zai ci. A'a to za mu ci gaba da zuba ido kan furucin mai horaswa Pep Guardiola. Shin wani dan wasa ne City za ta ka a wannan kasuwa domin ya dinga tallafawa Rodri na ƙungiyar ta Manchester City a kakan wasa mai kama? Pep Guardiola dai ba a nan ya tsaya ba, tunda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Manchester City tana nazari tare da yunkuri na ganin cewa ta mai gurbin Julian Alvarez a cikin togar, inda ya bayyana cewa shi fa bai ma sani ba tukunna na cewa shin za su iya mai gurbin wannan dan wasa ko kuwa, amma fa ya bar abin a buɗe ƙwarai da gaske, ya bar abin a buɗe sosai mako dan ya ce ko.
Komai na iya faruwa, kashi 50-50 ne, suna iya mai gurbinsa kuma suna iya kin mai gurbinsa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City. Abin da ya faɗa kenan wato Julian Alvarez, wanda ke shirin dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid akan kontragi da suka kulle yarjejeniya da shi shekaru 5 tare da biyan kuɗi fam miliyan 81 a asusun ƙungiyar, kuɗaɗen farko fam miliyan 64 kafin a biya sauran a kuɗaɗen ɗore ɗafi da ƙari a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Bari ka ji wani bayani da ke fitowa daga birnin Madrid. Raba kafa za mu yi birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. An bayyana cewar yanzu haka ya kamata mu sanya ido kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan watan, A cikin rahotanni da suka fito, saboda akwai wasu mutane da suke kishin kishin ɗin cewa Madrid za ta ajiye wani lay wa Manchester City kan ɗan wasa Rodrigo domin ganin cewa ta buga wannan ƙwallo a raga, Rodrigo ya zama mallakinta. Sun bar abin a buɗe domin ganin cewa waɗannan mutane nasu sun ta'azzara abin ya ɗau wuta da zai ja hankalin City, ya ja hankalin Pep Guardiola, su yi amfani da Rodrigo su maye gurbin Julian Alvarez a cikin togarsu, wanda an bayyana cewa dama haka Madrid take. Kaga halin su ayi komai da suke suna sa na daban ne, komansa akwai lissafi a ciki. Na ga wani ɗan Madrid yana ce min wai lissafi ne haka zamanin ya zo in daina zagin su. Ni ba zagin ku nake ba, amma gaskiya nake faɗa kan ku. Billahi lazi, kai kowa kansa ya sani, ban ga laifin ku kuma a wani matakin gaskiya. Da Rodrigo yanzu an bayyana cewa shi kuma fa gaskiya ba shi da wani shiri na minti guda na ganin ya dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda yana ganin Pep Guardiola jan wuya ne. Pep ya san aikinsa, City ƙungiya ne wanda a duniyar ƙwallon kafa yanzu yana ganin kaman babu kamanta, amma ana ganin cewar tabbas dan wasan nasarar da ya samu na girgiza kofin gasar cin kofin zakaru guda biyu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yana ganin babu inda zai je a duniya cimma wannan tarihi kuma duk a tarihinsa na Murzalida. Ko da ko Pep Guardiola ya ɗauki waya ya kira shi ya ce masa, "Rodrigo, ka zo City, ina buƙatan ka." Rodrigo an bayyana cewar ba shi da wani shiri na minti guda na ganin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To ka dai ji bayanin dan wasan, lissafin sa shine shi ya ci gaba da taka leda, ya kuma ci gaba da tallafawa Real Madrid, ya kuma kafa tarihi a ƙungiyar, ya rubuta sunansa a cikin littattafan tarihi idan ka duba lissafin yadda yake. Ko ni ne shi ba zan tafi ba. Yawwa, saboda yana da tabbacin kusan lashe gasar cin kofin zakaru duk bayan shekara ɗaya biyu. To me yasa zai tafi? Ya je City yayi menene? Kuma gashi shi yaron coach ne. Mu maganar gaskiya, Carlo Ancelotti yana matuƙar son Rodrigo. Ko zai ajiye kowa a cikin togar nan Arado, ba zai ajiye Rodrigo ba, saboda Rodrigo yaron coach. Ko lokacin da Rodrigo yake gwagwarmaya ana ta hayaniyan baya cin ƙwallo, Joselu ne idan ya buga a nan ma Ancelotti bai ajiye shi ba, kuma ba zai taɓa ajiye shi ba, saboda yaron sa ne, yana son sa, saboda yana bashi abin da yake buƙata, kuma yana buga wasa ne akan matakin tsare-tsare da shi mai horoswa Carlo Ancelotti ya sanya wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Mu tsandama cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, filin atisayensa na wato Valdebebas za mu dangana ƙwarai da gaske a wannan mataki, saboda Kylian Mbappe ya yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid jimilla gabaki ɗaya karo na farko. Mbappe an yi wannan atisaye tare da shi, ga shi ga ɗan wasa Jude Bellingham, ga Vinicius Junior, wanda duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid suke. Dama Vini ya dangana sansanin atisaye Real Madrid na shirin tunkaran kakar wasa mai kama a ƙasar Amurka, ya samu hutun kwanaki 2, shi yasa ba su yi atisayen farko tare ba. Yanzu ya dawo, Mbappe yana nan, an haɗu an kammala atisaye. Kuma Mbappe yana harin taka wasansa na farko ne a wasan Super Cup, kofin gwani na gwanaye da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atlanta a mako mai zuwa. Tuni ya bayyana cewa shi ba a shirye yake. Ya maka wannan wasan ya zo kuma wasan yake har yanzu haka na ganin cewa ya nuna magoya bayan Real Madrid shi wane ne, kuma shin wani irin ɗan wasa ne suka kwana biyu suna zauci domin ganin cewa ya taka musu ruwa a wannan wasa kuma an kawo wannan kofi gida ƙwarai da gaske. Kai da na kalli tawagar Real Madrid a wannan atisaye ne shiru nake, to fa gaskiya akwai damuwa. Dan ni na ga Jamilu Likoro Atletico Madrid zan koma, saboda mun sayi Julian Alvarez, mun sayi Conor Gallagher, ga Le Normand ya zo, ga Alexander Sorloth na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal da muka ci faro. Yawa, dan ni Atletico nake, amma Madrid ɗin nan suna da ƴan ƙwallo fa, billahi lazi. Wallahi suna da ƴan ƙwallo, dan bayanan ma sun nuna cewa suna harin lashe kofuna guda bakwai ne duka da za su murza a kakan wasa mai kama. Yawa, wannan hari suke gabaki ɗaya na ganin sun lashe waɗannan kofuna duka. Salon wasanni kawai ake ta lissafi yanzu. Kana da Mbappe a tawagarka, kana da Vinicius Junior, kana da Rodrigo, ga Arda Güler, ga Endrick wanda suna jiran kuta kwana. Tsakiyar fili su Valverde suna nan, Aurelien Tchouameni, duk da Toni Kroos ya tafi amma akwai Luka Modric.
Ga haɗa balan shi ma Dani Ceballos yana nan yana jiran kota kwana ƙwarai da gaske. To waɗannan 'yan wasan musamman a ɓangaren gaba, ta ina za ka fara tare su? In ka ce Vini, za ku mai da hankali akan Mbappe na nan. In ka ce Mbappe ne, Vini yana nan. In ka manta da Rodrigo kuma, a nan ne shi kuma zai amfani da wannan dama ya kashe ka. Akwai damuwa, ban ga laifin su da suke harin lashe waɗannan manya-manyan kofuna guda bakwai. Dan ina kallon atisayen Real Madrid sosai yanzu, dan na gane Mbappe ya da zafin sa. Waɗannan juye-juyen da yake a sansanin PSG kafin gasar cin kofi duk ya fara yin su yanzu, saboda ya dawo kansa yana ci da wuta, yana kuma harin yin wani abu na musamman a wannan kakan wasa mai kama. An bayyana cewar manema labarai a ƙasar Sifaniya yanzu haka sun mai da hankali sosai kan Kylian Mbappe, saboda kusan suna so su tafiyar da lamarin Mbappe kamar yadda suka tafiyar da lamarin Cristiano Ronaldo lokacin da yake Real Madrid. A wannan lokaci komai da Ronaldo yake suna bibiye da shi, kuma yanzu shi ma Mbappe komai da yake suna so su sani. Shin a ina yake zaune, tare da wa yake zaune, wace irin mota yake ja, wane ne direban sa, ina yake zuwa. Komai suna so su sani domin ganin cewa sun girka mana bayanai, sun ba mu ƙarya da gaskiya. Ka rabu da manema labarai, na ga maka abin da suke ƙoƙarin yi kenan. Don lokacin Ronaldo akwai lokacin da ba zan manta ba, sai ya zo ce shi ba zai ƙara magana da manema labarai bai bayan ƙarshen kakan wasa. Sai ka kawai ƙwallo ke buga, ba ya tattauna da kowa, kawai shi ƙwallo yake yi. Ya mai da hankalinsa kawai akan yadda za a yi kar makasansa, shikenan hankalinsa a kwance, rufin asirinsa kenan. To za mu ci gaba da bibiyar lamarin Real Madrid da Kylian Mbappe, saboda fa ƙwarai da gaske alama akwai sabbin bayanai da suke shirin fito a cikin sansanin ƙungiyar. Na yi magana kan salon wasa, huɗu ne a baya, uku a tsakiya, uku a gaba, ko huɗu ne a baya, huɗu a tsakiya, biyu a gaba. An bayyana cewar ko ma ya ne abin ya kasance, Jude Bellingham yana da tabbacin gurbinsa na taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma yanzu lissafin da suke shine suna lissafin yadda za a yi su fito da iyakar iyawan ɗan wasan ne, saboda ana so a rage masa mintunan da yake takawa, a dinga lissafi ana lissafa waɗannan mintuna domin Madrid ta san shin menene take harin yi tare da Bellingham, saboda suna so su fito da iyakar iyawansa. Ana so a dawo da shi tsakiyar fili ne domin ya taka rawa kamar yadda suka siyo ɗan wasan ya zo ya taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar. Dama an bambanta ba kakan da ta gabata na gaya maka ɗan wasa Jude Bellingham an siyo shi ne ya zama irin Frank Lampard ko Steven Gerrard na ƙungiyar ta Real Madrid, ba wai ya zo ya zama lamba tara Karim Benzema ko Gonzalo Higuain ko kuma wani ɗan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ba. To yanzu ne zai buga wannan takamaiman gurbi da suka siyo shi buga, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. To mu tsinduma cikin ƙungiyar kuma duba mu gama ba, akwai sauran bayanai ƙwarai da gaske. Aymeric Laporte ɗan wasa ne wanda kamar da ka sani yana son dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewar ɗan wasan matsalar da har yanzu ke fuskanta shine dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr sai dai ta yanke contract sa. Idan suka yanke masa wannan contract, shikenan zai samu cikin kwanciyar hankali ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kyauta. Saboda Madrid ba ta so ta cire sisinta ta sai wannan ɗan wasa daga aljihunta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To waɗannan bayanai sun jaddada cewar ƙofa ta kulli kirim dangane da wannan ɗan wasa, duk da cewar Carlo Ancelotti yana buƙatar sa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. A daidai lokacin da waɗannan bayanai suka jaddada cewar ƙofa ta rabu, sai ga rahotanni da suka fito da suka tabbatar da cewar matashin ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid, wato Juan Martinez, ƙwarai da gaske wannan matashin ɗan wasa mai gashin da muke ta ɗanya ba a shirin tunkarar wannan kakar, ya samu mummunan rauni. Sani Finisha, tabbas wannan bayani da kaka haka yake, wannan rauni da ɗan wasan ya samu rauni ne mummuna irin ta su Thibaut Courtois da wato Eder Militao. Allah sai dai bani tausayi, shekararsa 16 ne fa kawai. A shekara 16 ka samu irin wannan raunin kan an samu damuwa yi. Rauni ne ya hallaka gwiwansa, ina ga maka. Yanzu ya jira na dogon lokaci, akalla shekara guda ɗin nan. Irin raunin su Gavi ne ba. Irin ta samu su Jurrien Timber nan da suka ta samu a kakan da ta gabata. Irin ta shi ma ya samu, wanda wannan shekaran sai ka yi ta kana zaune, a ta gama yi maka kyau kai wata 8 ne. Ai ta yi muni kuma shekara guda ne, har da wasu ƙari ma wani lokacin idan baka sa ba. To Juan Martinez yanzu shi ma ya samu irin wannan rauni ƙwarai da gaske. Bayanan ne sun tabbatar da cewa ba a masa gwaji ba, amma ana da tabbacin cewa raunin da ya samu ƙwarai da gaske wannan mummuna ne wanda ya hallaka gwiwarsa. Ana tunanin nan ba da jima Madrid za ta yi masa wato tiyata domin a gyara wannan gwiwa, kuma ɗan wasan tabbas wannan rauni nasa ya sanya ƙungiyar ta Real Madrid tare da Carlo Ancelotti cikin damuwa, saboda sun shiga nazarin shin Ya za a yi a ɓangaren tsaron baya, duba da cewar ƙungiyar ta tana lissafin ɗan wasan zai tallafa mata ƙwarai da gaske. Real Madrid dai an bayyana cewa wataƙila ta sake bibiyar lamarin da ya shafi maganar ɗan wasan baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske bayan wannan rauni da Juan Martinez ya samu a cikin sansanin ƙungiyar, duk da kusa da tabbacin cewar yana da ƙarfin tunani kuma ya shirya tsab domin ganin cewar ya dawo ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan shekaru masu zuwa. Gaskiya wannan raunin bai mun daɗi ba ko kaɗan, ga maka gaskiya wallahi ban ji daɗi ba. Dan sha shidan nan da ga yaron ya iya ƙwallo kuma, amma dai yanzu kan ya tafi ya tafi kawai shikenan, eh dai Allah kiyaye na gaba. Mu tsallake Real Madrid ku kware da gaske mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda kasan suna tafiya tare ne ai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya ta samu nasarar lashe lambar yabo ta gwal a gasar cin kofin Olympics. Kasan 'yan wasan Barcelona suka fara wasan ƙasar Spaniya, 'yan wasan Barcelona mutum bakwai wanda suka fito daga ƙaramar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mutum bakwai ne suka dangana wannan gasa na cin kofin Olympics kuma suka fara wannan wasan ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, kuma suka samu nasarar doki ƙasar Faransa inda suka girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske. Kaga wannan ai menene sunansa? Fermin Lopez. Fermin Lopez ya ci gaba da nuna masa bambancin cewa shi ba sa'ansa ba ne, kawai shine abin da yi. Wasa shida ya buga ya zira ƙwallo shida, amma kuma duk da haka bai lashe gwarzon ɗan wasa da ya fi zira ƙwallo a wannan gasa ba. Na ga wani ɗan Morocco ne wai Rahimi, billahi lazi na ga ƙwallo takwas ya ci. Kai an yi wuta haka Olympics nan dama, ko da ke kofin yara ne. Bar su ta buga abin su kawai, shine abin da zan ga maka a wannan mataki. Amma dai tabbas dan wasa Fermin Lopez ya cancanci yabo, musamman idan kai la'akari da irin rawar da ya taka a wannan gasa na cin kofin Olympics, kuma a daidai wannan lokaci a shirye yake domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da tallafa ƙungiyarsa idan ka duba lissafin yadda yake. Barcelona ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. A hukumance ta kammala ɗaukarsa, ta gabatar da shi a sansaninta a daidai wannan lokaci ɓangaren atisaye, mahukunta da kuma wato ɓangaren da ya shafi 'yan wasan ƙungiyar. Ya sanya hannu akan kontragin shekaru 6 bayan fafutukar da suka a shekarun da suka gabata har karo biyar suka yi fafutukar neman ɗaukan wannan ɗan wasa Dani Olmo daga sansanin ƙungiyar ta RB Leipzig. Yanzu kam ya zama mallakinta saboda ya dawo gida ƙwarai da gaske. Ana sa ran cewar ƙungiyar za ta gabatar da shi ne a ranar Litinin 12 ga watan Agustan shekara ta 2024, saboda a wannan lokaci ne ƙungiyar ta Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a wasan neman lashe kofin Gamba a wato ƙasar ta Spaniya, filin wasanta Estadio Luis Companys idan ka duba lissafin yadda yake. Ya mai atisaye zai saka riga mai lamba 20 kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ƙungiyar ta Barcelona tuni ta sanya maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 500 a matsayin kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa. Za ku cire da kanku. Eh, za ku cire da kanku. Dan kontragin shekara 6 yanzu Olmo shekaran sa nawa ne ma? Eh, kontragin shekara 6 na karewa kan shikenan, he maganar jingine takalma mana na Murzali da kawai. Saboda ƙwallon ta kare. Ahmadu na Barcelona yanzu kan burin ka cika. Olmo ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske. To, za dai mu ci gaba da bibiyar lamarin Barcelona wanda ba a nan ta dasa haya ba. Yawwa, rikicin bai kare ba, dan yanzu haka da nake maka bayani an bayyana cewar ƙungiyar har yanzu bata kammala yin watsi da lamarin dan wasa wato Nico Williams a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona ba. Yawwa, ba su gama ba, duk da cewar sun kammala ɗaukar dan wasa Dani Olmo, amma har yanzu suna nazari tare da lissafin dan wasa Nico Williams zai zama mallakinsu a wannan kasuwa. Athletic Club wai ta bar Nico Williams a ƙasar Spaniya, bata tafi da shi ƙasar Jamus domin kammala shirin tunkarin kakar wasa mai kama a wasu wasannin share fage da za ta buga ba. An bar shi ne wai ya huta a ƙasar Spaniya. Anya ko ba ce musu zai tafi ba? Haka kai ku bar ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ku, ko da ke ya dawo kafin lokacin dawowarsa atisayen gida ba, amma dama ranar yaushe ne zai dawo. Duk yawanci 'yan wasan ranar 8 kauta suka dawo wanda ma suka kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro. Bellingham ya dawo a Madrid. Ga su menene sunansa, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City na Rodri shi ma ya da tun yaushe, ga Olmo yanzu ya kama aiki ranar Alhamis da ta gabata. Duk sun dawo, shi ma ya kamata a ci dama ya dawo ƙwarai da gaske. To dan ya dawo da wuri shikenan sun bar shi a ƙasar Spain. Ni dai ina ganin kamar akwai wata makarkashiya da take ƙoƙarin shiryuwa ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club din, shi yasa suka bar shi a gida. Wataƙila kafin su dawo shikenan za a sai da shi. Sai da duk ƙungiyar take buƙatar zuwa, magana ya riga da ya ƙare, ba shikenan ba. Shine kawai bayanin. Amma dai ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa Joan Laporta shugabanta yayi imanin cewa tabbas wannan kasuwa a nan ne Barcelona za ta kammala ɗaukar ɗan wasa Nico Williams. Ba su haƙura ba.
Ba su haƙura ba ko na minti guda, saboda ɗan wasan suna ganin cewa yanzu da suka shiga wannan mataki na ɗaya shiga ɗaya fita a cikin sansanin ƙungiyar, suna da dama mai kyau na ganin sun mallaki Dani Olmo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma shi ma yana sane da haka, shi yasa suke da wannan ƙwarin gwiwa suke ci gaba da fafutuka na ganin cewa ɗan wasa Nico Williams ya zama mallakinsa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za dai mu ci gaba da zuba ido kawai kan lamarin, shine abin da zan gama a wannan mataki Nico Williams tare da ƙungiyar ta Barcelona. Duk da cewa na ga shugaban magoya baya na Barcelona bana yazo yana ce min su fa har yanzu ba su gane ba, dan mutane suna ci gaba da tura sako a shafin TikTok ƙungiyar ta Barcelona ana haɗa kuɗaɗe domin a tallafa musu shi fa Nico Williams. Ai matsalar ba ta kuɗi bace, akwai kuɗi, kawai gurbin da za a saka shi ne da kuma shi karan kansa ya ce eh a ɗauke shi a je a biya kuɗin fansa shikenan. Ai ya ƙi ya faɗa ne shi yasa, amma da tuntuni kafin ma a sayi Olmo za a sayi shi. Yawa shine kawai abin da zan ga maka. Mu tsallake waɗannan bayanai, amma a sansanin ƙungiyar ta Barcelona idan muka dubi maganar da ya shafi maganar 'yan wasa da ƙungiyar take shirin cefanarwa, an bayyana cewa ta bar ƙofa a buɗe. Duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong akan kuɗi euro miliyan 60 tare da kuɗaɗen ƙari. Barcelona dai an bayyana cewa a wannan mataki nazarin ta ƙare akan yadda za a yi ta raba gari da ɗan wasa Frenkie de Jong sakamakon kuɗaɗen albashi da yake ci ga uban rauni da yake fama da shi. Kai wannan Frenkie de ai da ko da ke matsalar shi ne ko da Barcelona tana son sayar da shi dan ta kulle rijina da Manchester United shekaru 2 da suka gabata ai. Matsalar shi ne baya so tafi. Shi ne sai ya tafi, sai ya tattauna da ƙungiyar da aka kulle rijinin da ita, sai ya ce allabar shi idan ba Barcelona ba sai rijiya. Zama ya zo yi, zama ya zo yi. To bari dai mu jira mu gani. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin inda aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rennes na ƙasar Faransa ta yi tayin euro miliyan 10 jimilla wa ɗan wasa Mikayil Faye na ƙungiyar ta Barcelona ɗan wasan baya. Ta sanya maƙudan kuɗaɗe ko ce ta sanya dama gagarumi mai kyau Barcelona, inda idan ƙungiyar ta ci da shi a shekaru masu zuwa Barcelona za ta mallaki kashi 25 na wannan kuɗi. An bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona ta buƙaci ƙungiyar ta wato Rennes ta sanya kuɗi ko ce ta sanya yarjejeniya a cikin wannan contract nasa na cewar Barcelona a duk lokacin da take buƙatar sayan sa za ta iya zuwa ta biya kuɗi domin ganin cewa ta mallake shi. Kazalika shi ma Deco an bayyana cewar ya gana tare da wato mahaifin ɗan wasa Victor Roque na ƙungiyar ta Barcelona tare da jami'insa, wanda ana ganin cewar watakila lamarin ɗan wasan ya fara ɗaukan City idan aka zo ga matakin adabo da ƙungiyar a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin domin ci gaba da tabbatar maka da shin menene abin da yake faruwa kan Victor Roque a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai yau da ban yi faifan bidiyon nan ba da an samu dama, duk waɗannan bayanai da ina za ka su kenan. Haba malam. Mu je zuwa kawai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda tabbas ta kammala cefano William Pacho na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, inda ɗan wasan ya dangana PSG sanya hannu akan kontragin sa tare da samun tabbacin cewa yanzu kam shi mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ne. Tuni dai ɗan wasan ya shiga sansanin atisayen ƙungiyar kam aiki shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Kangin Lee na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG an bayyana cewa yanzu haka akwai jerin ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia da suke zawarcin wannan ɗan wasa. Ana ganin akwai wani gagarumin tayi da suke shirin yi na maƙudan kuɗaɗe masu kauri domin ta gamsar da PSG da cefanar da Kang Lee ya dangana wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia. Shine abin da aka bayyana. Amma ɗan wasan an bayyana cewar ba shi da wani shiri na minti guda saboda yana harin cewar kakan wasa mai kama ita ce kakar da zai nuna bajinta a ƙungiyar ta PSG, saboda ya fahimci ƙungiyar ya kuma gane shin menene abin da ya kashi wannan ƙungiya, inda PSG ta yi watsi da ta yi dama tun jiri daga sassa daban-daban a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da wata ƙungiya ta yi tayin euro miliyan 70 domin ɗaukar ɗan wasa Kang Lee wanda ba a bayyana kowace ƙungiya ba ce. Kaji bayani kan Kangin Lee ba shi. Yawwa in za ku ajiye shi ku ajiye shi, amma ku ba shi dama tunda yanzu ba Mbappe ai kace kuma dama 'yan wasan ku duk wanda suke son ƙungiya kuka ajiye. Ga dai da Sancho yanzu wanda kun ci gaba da tattauna da Manchester United wajen ganin cewa kun ɗauke shi. Amma bayanan sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG suna tunani wasu ma kan ɗabi'ar ɗan wasan. Suna da sanya alamomin tambaya kan ɗabi'ar Jadon Sancho tunda ya zagi ta kan ba wanda ba zai zaga ba. Luis Enrique shi ma bai kamata ya masa wasa ba. Yawa ya wargaza masa lissafi kawai duk wani tsiha da iskancin Sancho duk mun san shi. Yawa in dai ba kun shirya tafiyar da shi akan wannan mataki ba ne a radin Allah akwai matsala. Mu tsallake PSG mu dawo ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mikel Merino ɗan wasa ne wanda ake sa ran cewa a mako mai zuwa Arsenal za ta kammala ɗaukar sa.
Dan ana tunanin a ƙarshen wannan mako ne za ta kammala ƙulla dukkan wani yarjejeniya da ake buƙatar ta ƙulla a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A cikin rahotanni da suka fito kenan da cikin sansanin ƙungiyar, inda ake ci gaba da tattauna a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tare da Real Sociedad kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Kan kasuwar musanyar ɗan wasa a cikin sansanin Arsenal, bayanai dai sun tabbatar da cewar dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta fi mai da hankali ne sosai kan maganar cefano 'yan wasa masu lafiya. Dan an ba da misalin cewar ƙungiyar ta Arsenal sai ta dubi tarihin ɗan wasa na rashin munin tarihinsa na rauni kafin take cefano su. Nan kakan da ta gabata an bayyana cewar Arsenal 'yan wasan da suka fi tallafa mata da taka rawar gani irin su Gabriel Magalhaes, William Saliba, Declan Rice da Martin Odegaard dukkan sun kasance suna filin wasa ne ƙwarai da gaske. Kuma Arsenal ɗin tana ganin cewar rawar da suka taka a wannan kaka da ta gabata duka ya ta'allaka ne akan waɗannan jerin 'yan wasa, saboda su ne suka kasance kamar kashin bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Edu da Arteta an bayyana cewar ba su cika yin cefane ba sai har idan sun zauna sun dubi lamarin lafiyar 'yan wasa a cikin sansanin jurin ƙungiyoyin da suke kafin su yi yunƙurin cefano su. Shine abin da aka bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal tana lissafi a daidai wannan lokaci. Kuma Mikel Merino ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa masu lafiya da Mikel Arteta yake buƙata. Dan yanzu haka yana buƙatar sa ne a wasan farko da za su fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan an bayyana cewar Arsenal ɗin mafi akasarin lokuta sai ta zauna, musamman shi karan kansa Edu da yake da mutane, sai ya zaunar da waɗannan mutane sun kammala bincike kan 'yan wasan, sun kama masa bayanai, ya zauna ya dubi waɗannan bayanai, ya tura Mikel Arteta shi ma ya dubi waɗannan bayanai kafin su yanke hukunci shi wane ne suke buƙatar cefanowa domin ya shigo inganta musu tawaga, kamar da bayanai suka tabbatar. To bayanin a wannan mataki shine Mikel Merino ya ci wannan jaraba, dan a Arsenal sai an maka jaraba kafin a saye ka, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan yanzu kam shine dan wasan da suka mai da hankali aka tukuru wajen ganin cewa ya shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ya taka lida. A sansanin ƙungiyar ta Arsenal har yanzu an bayyana cewar dai ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu ta mai da hankali ne wajen ganin cewar ta ba da aron dan wasan ta na wato gaba Eddie Nketiah ya dangana ƙungiyar ƙwallon ta wato Marseille a can ƙasar Faransa, tunda jerin ƙungiyoyin na cigaba da tattauna domin ganin cewar an ba da aron ɗan wasan tare da tilasta ƙungiyar ta Marseille ta sayi shi a kakan wasa mai zuwa, inda za ta biya maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 30 domin mallakan wannan ɗan wasa, a cikin rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A Liverpool dai bayani guda ɗaya ne kan Martin Zubimendi. Dan na gaya maka tun da sanyin safiya Jamil B Adam yake ta kira na, yake ta kira na, yaya ne ina aka kwana kan Martin Zubimendi? Har yanzu kun gagara gamsar da Zubimendi da ba. Kun gagara gamsar da shi har yanzu, duk da kuna ci gaba da yunkuri na ganin cewa kun gamsar da shi, babu wata ƙungiya da ta fiye masa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. An bayyana cewa har yanzu Liverpool tana ci gaba da wannan yunkuri ne kuma tana dakon dan wasan ya yanke hukuncin shin zama ne ko kuma zuwa sansanin Liverpool filin wasan Anfield. Na shi karan kansa mai horaswa Arne Slot da shi ake ta wannan fafutuka ga baki ɗaya na ganin Liverpool ɗin ta gamsar da Martin Zubimendi ya dangana ƙungiyar ƙwarai da gaske. Shine abin da rahotanni suka tabbata. Dan Liverpool din an bayyana cewa ta ma shirya yanzu na ganin ta biya wannan euro miliyan 60 kuɗin fansa da ke cikin contract ɗan wasan. Ba sa son jin wani dogon zance ma kawai. Yawa ya karɓi tayin ya karɓi tayin su kai a wuce wajen. Shine abin da ƙungiyar ta Arsenal take nazari dangane da wannan ƙwace ƙungiyar ta Liverpool take nazari dangane da ɗan wasa Martin Zubimendi. Za mu jira mu gani ƙwarai ku da gaske. Yau ina wuta fa wallahi, a kai na ma ciwo ke ga maka haka, amma dai mu je zuwa. Dan so nake mu je Chelsea in musu kaca-kaca kafin a karkare wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske. AFC Bournemouth ne an bayyana cewa ta kulle yarjejeniyar cefana da dan wasa Dominic Solanke a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Sun kulle yarjejeniya wanda ya kasance tarihi ne wa ƙungiyar ta AFC Bournemouth na ganin ta cefana da dan wasa a wannan kasuwa ta musanyar dan wasa a tarihin ƙungiyar baki ɗaya. Yarjejeniya da ta shafi maganan kuɗin fansa ko in ce maganan albashin dan wasan tare da contractin sa dai bayanai sun tabbatar da cewa wannan ba damuwa ba ne ko na minti guda, amma abin da ya riƙe shine akwai wasu yarjejeniya da ƙungiyar ya kamata a ce ta kulla domin ganin cewa dan wasa wato Dominic Solanke ya kammala so sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Mu je Chelsea, Chelsea mutane na ba Chelsea masu tsaron raga mutum 8, billahi 'yan wasan baya kawai, masu tsaron baya ta tsakiya mutum 10 ake magana. Akwai 'yan wasan gefe ta gaba mutum 7, suna da 'yan wasan gaba mutum 8. Jimilla mutum 40 da nawa kenan na faɗa. Mu lissafa mu gwara-gwara za mu yi. In ka ɗauki 8 masu tsaron raga ka haɗa da 10 a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya 18. Ga 10 'yan wasan tsakiya ana maganan 28. Ga 7 a ɓangaren wato gefe da gefe ta gaba Tunda muna da 28, in baka ƙara biyu kaga ya kammala nawa? 30. Sai ka ƙara biyar ya zama 35. In ka ɗauki 35 ka ƙara takwas a kai, takwas dai biyu kake buƙata ƙwarai ko da gaske. 30 da 30 da ne, kaga sun ruɗa na lissafin ba. An yi 28 a nan, yau ga bakwai shine kama 35, 35 ga takwas, 35 ga takwas. In ka ƙara biyar, ana maganar 'yan wasa 43 kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. 'Yan wasa kawai zunzurutu su mutum 48, amma na banza. Ba shi zai sa su ci kofi ba, ba shi zai sa su ci kofi ba. Kaga suna da mutum 43. To bari ka je, ba fa a nan bayanin sai tsaya ba. Yanzu sun kulle yarjejeniyar sayan Pedro Neto daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ka ƙara ya zama 44. Kuma ana bayyana cewa suna nazarin sayan ɗan wasan gaba kuma du kaga ya zama da jimilla za su fara kakan wasa mai kama da mutum 45 kenan. Ka gane, sayan ɗan wasa ba hauka ba ne. Dan kuna da kuɗi ba shine ke nufin za ku je ku yi haukan duk da kuke so ba. Ɗan wasan nan gabaki ɗaya a duk gasannin da zaka buga mutum 25 kawai zaka iya wa rajista. Mutum 25 ne kawai zaka iya wa rajista a ko ina ne, in dai wai gasa ne a nahiyar Turai. In an daga kafa ne a ce kai 27 ko da 8, amma gabaki ɗaya mutum 20, saboda ana so 'yan wasan da ke karamar tawaga na ƙaramin ƙungiya su samu damar buga wasa. To dai sun kulle yarjejeniyar fam miliyan 51.4 tare da fam miliyan 2.5 a matsayin kuɗaɗen ƙari kan ɗan wasa Pedro Neto. Dan jami'insa Jorge Mendes ya aiki cikin sirri ne. Yawa cikin sirri, ba mu ji wani bayani ba sai da yarjejeniya ta kullu. Ya aiki cikin sirri domin ganin cewa ya kulle yarjejeniyar kammala cefanar da ɗan wasa Pedro Neto daga Wolves zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan wasa Pedro Neto tuni ya isa sansanin ƙungiyar ta Chelsea a birnin London domin ganin cewa ya kammala gwajin lafiyarsa, ya sanya hannu akan kontragi shekaru 6 tare da kontri wato shekara ɗaya a cikin wato ƙari a cikin kontragin da ƙungiyar za ta bashi. Sun sai samun Umaru Dion ba, wanda ya lashe kyautar gwal a gasar cin kofin Olympics, amma har yanzu suna nazarin cefano lamba 9, tun suna lissafin idan suka siyo wannan lamba 9 sai su sallami Marc Guiu tafi aro. A kwanakin ƙarshe na wannan kasuwa ne wasu ke tunanin Osimhen zai canja shawara kan wannan yarjejeniya dan ya dangana ƙungiyar ta Chelsea akan kontragin aro. Kai, Chelsea sun gaje da ni, na ji gaba ɗaya ma abin da nake ji ya dawo. A daidai wannan lokaci ta ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.